Yi wa mata kaciya al'ada ce da ake yi a al'ummomi daban-daban, musamman a Afirka. A tsakanin Hausawa akan yi wa jaririya wani nau'i na kaciyar, wanda ake kira yankan agurya kwana 7 da haihuwarta, wato ranar suna. Wannan al'ada dai ana yin ta ne don hana 'ya'ya mata sha'awa idan sun girma kafin a aurar da su. Ko menene alfanu ko illar wannan al'ada ta yankan agurya ga 'ya'ya mata? Shin har yanzu ana wannan al'ada ko an barta? Yayin da ake bikin ranar yaƙi da kaciyar mata ta duniya a yau, shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci zai yi ƙoƙarin amsa waɗannan da ma wasu tambayoyin. Ra'ayi ya sha bamban a tsakanin Hausawa game da al'adar yankan agurya, yayin da wasu suke ganin al'ada ce mai kyau da ta samo asali daga kaka da kakanni, wasu gani suke yi cike take da haɗari. To da yake masu iya magana sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ga wata baiwar Allah da aka yi wa yankan agurya da bayanin yadda take ji.
I'm Fatima. I'm from a rural area of Kaduna State. I lived with my grandma when I was 7.
Ta ce sunana Fatima daga wani ƙauyen jihar Kaduna. A lokacin da nake 'yar shekara 7 ina zama ne da kakata. Ina son abin da take yi, kuma wasu lokutan ma ina bin ta gona don taya ta aiki. Akwai wata rana da mahaifiyata da kakata suka ce in zo in raka su wani guri don yin wani abu, amma ban san yadda aka yi na rasa hayyacina ba. Bayan na farka ne na lura da cewa an cire wani abu daga cikin al'aurata. Ban taɓa tunanin wannan abu zai dame ni daga ƙarshe bayan na girma ba. A yanzu da na girma, ban taɓa sanin cewa wannan abu zai dame ni ba. Saboda yanzu haka ina da aure, kuma ina matuƙar jin zafi a duk lokacin da aka ce zan sadu da mai gidana. Har sai da na haɗu da wani likita, sannan yake faɗa min abin da yake faru. Har sai da na haɗu da wani likita, sannan yake faɗa min abin da yake damuna. Ko kaɗan ba na son wata ta fuskanci irin wannan abin da na fuskanta. Idan har labari na zai iya ilmantar da wasu matsalolin da ke tattare da wannan al'ada, ko kaɗan ba zan yi nadamar fitar da abin da ko kaɗan ba zan yi nadamar fitar da abin da na daɗe da riƙe da shi a cikin zuciyata ba.
Any girl to go through what I went through. If my story can help just one family change their mindset about FGM, then it's worth sharing.
Wata wacce aka yi wa yankan agurya kenan take bayyana tasirin al'adar a rayuwarta. Maman Suwaiba na cikin mutanen da suka yarda da wannan al'ada ta yankan agurya. A cewarta, idan har ba a cire wa mace wannan abu ba, ba za ta iya zaman aure ba.
To idan yarinya na da ɗan guriya, ba ta bin samari, ba ta son mijinta ko na aure ne, ba ta son kwanciyar aure. To ɗan guriyar nan sai an cire shi. Idan aka cire ɗan guriya, to shine in Allah ya daga cire shi, in Allah ba ta iko sai kiga mata an yi aure an samu ciki. Amma in akwai ɗan guriyan ko akwai shi, kuma Allah mai iko ne yana iya ba da ciki daga wurin, amma wurin haihuwa a ka'ida sai an yanke wannan guriyar yana haihu. Cire shi shi yafi muhimmanci. Da zaran baka cire ba, da zaran baka cire shi ba, baka da ya, kana da ya, baka da ya. Namiji ne bai kusantar ta, ko miji kai mata aure kuma ba ta kusanta da shi, ba ta kwana aure da shi, saboda wannan wurin a rufe yake, a ɗinke yake, baya barin zama aure. Amma idan aka cire, to shine in Allah ya yarda sai ki gani daga cire shi, ko da an yi auren ne, ba a dan wani bata lokaci sai haihuwa, saboda an yanke shi. Shi yasa ai can baya ake cire shi tun akwai iyaye, tun a yanzu din mu a ƙasar mu ma a Sokoto yau in an ka haifi yarinya ranar suna za a cire mata shi. To shi yasa muna ma 'ya'yanmu aure shekara 13, 12 kuma su haifu a cikin ɗakin su ba tare da sai an je asibiti ba. Eh, mu an kika ga ai an je asibiti to abu ya ɓaci. To idan yarinya na da guriya, to sai an je asibiti na tabbas an yanke wannan guriyar na ai haihu. Ana sa ta a lalle, kamar mu da muke aurar da 'ya'yanmu Sokoto, sati ɗaya muke yaran mu na lalle a ɗakin su. To idan muka yau ran da aka sa amarya lalle ranar Litinin, sai Litinin ta zagayo za a yi aure, to ran Litinin za a sa ta a lalle. To zuwa ranar Talata kenan tana da kwana ɗaya, za a kai ta inda wanzami ya yanke wannan abun. Kafin a kai ta gidan miji za a gaya mishi ga matsalan da yake, ko da an kai ba zai dame ta ba, sai wannan wurin ya warke sai ci gaba da harkar shi. Amma idan akwai wannan abun, ko an kai ta za ta kama gudu, yau ta kwana nan, ta makale nan, ta laɓe nan, babu da hanyar mahita, ba zai bari a yi zama aure ba. Wanzami wanzami ne. Akwai wanzaman da sun san guriya, akwai wanzaman da ba su san guriya ba. Amma idan kika aiko da wanzami ya zo ya diba wannan guriya, in akwai ta zai cire, idan babu ta zai ce miki babu ta. Amma a ka'ida duk yarinyar da aka haifa yanzu, wanzami sai ya tone gabanta gaba ɗaya ya cire wannan guriyar. Akwai macen da akwai mai sarƙa, idan aka haihu ma ba za ki gane akwai wannan guriyar ba, sai daga baya za ta yi hoto ta rufe gaban mace, to ba za ta bar ki ba. Za ki ga ko yaro na fitsari na fresh kamar namiji, to gaban shi a rufe yake, ita ce guriya. Kuma duba guriya ka'ida ne.
Ana duba guriya. To ko yanzu da kuke ɗauko wanzamai su duba, to duk yanzu da ba a ɗaukar wanzami bai duba yaro bai duba guriyan nan tana nan tare da.
Maman Suwaiba kenan. Malam Abubakar Sarkin Askar Maraba a jihar Nasarawa, wanda ya shekara kusan 30 yana yin wannan aiki na yankan agurya, ya ce samu wannan al'ada ba ta da wata matsala. Hasali ma likitoci ne ba su fahimci bambancin ta da kaciyar mata ba.
Insha Allah, to kamar shi anguriya da kake ganin shi wani abu ne wanda yakan zama lalura a jikin ya mace. Anguriya ita ne abin da takan hana ya mace a zaman aure. To sai samu a matsayinmu na Malam Bahaushe, idan muka tashi ga yaro tun yana jariri bai san komai ba ma an cire mishi saboda gudun matsala. To wannan kaciyan a shine wasu akan samu wani kuskure a taɓa wani wurin da zaka ga har wata a ce ko tana yoyon fitsari ko ana kawo wani abubuwa wanda na rashin misali dai. Ita anguriya takan hana zaman aure saboda dukkan macen da take da anguriya in dai har ya tashi da ciwon nashi, to namiji ba zai iya wani kwanciyar aure ba, ba za ta ma yi sha'awan wani namiji ba ko da kalilan ne. Anguriya daban, kaciyan mata daban, ina so ka fahimce ni a wannan. Anguriya ita gyara ne ma, duk ya macen da ba a cire ma anguriya ba, to ina mai tabbatar maka ko a wurin haihuwa tana samun matsaloli, ba ma wai iya wurin saduwa da namiji ba haka. Ko da ma'amala ta zamantakewa haka ba a ce haihuwa wannan ta zo yau sai ta wahala.
Malam Abubakar Sarkin Askar Maraba a jihar Nasarawa kenan. Idan kuna biye da mu a cikin shirin nan gaba kaɗan za ku ji bayani game da wannan al'ada ta mahangar malaman addini da masana halayyar bil'adama da masu rajin kare haƙƙin mata. A dakace mu. Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga nan Media Trust. Kuna iya sauraron shirin a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko kuma ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast, Buzzsprout, Spotify ko kuma TuneIn Radio. Shirin Najeriya a yau na wannan lokaci yana tattaunawa ne kan al'adar nan ta yankan agurya da kuma tasirinta a rayuwar matan da aka yi wa. Wasu dai suna ganin koda wannan al'adar tana da amfani, illarta ta fi yawa. Ko mecece hujjar su? Zainab Nasir Ahmad 'yar gwagwarmaya ce kuma mai rajin kare haƙƙin mata a Najeriya.
Yankan angurya ɗin, ko in ce kamar FGM, muna kallonta a matsayin wani nau'i ne na cin zarafin mata, tunda ana yi wa ƙananan yara mata wannan yankan angurya ɗin, ana yi musu, wanda kuma yana zama musu matsaloli, yana zama musu wata illa a rayuwa. Sannan kuma ana yi musu ne kusan za mu iya cewa ba tare da consent ɗinsu ba, tunda suna ƙananun yara ne. Kuma a dokance wani abu ne wanda yake kamar doka ta hana shi, amma kuma za ka ga cewa still ana aiwatar da shi a yankuna da dama, musamman in ka zo arewacin Najeriya za ka ga har yanzu akwai guraren da ake practicing wannan abun. Kuma sannan idan an yi, ko da ya zo da illa, za ka ga cewa tunda za ka ga yawanci iyaye ne suke kai yaransu su musu, to ba a fitowa a yi magana a kai sosai, sannan kuma ba a ɗaukan matakin shari'a akan waɗanda suke aiwatar da wannan yankan angurya ga yara mata.
Kin yi magana yana haifar da illa, waɗanne irin illa wannan yankan anguryan yake ma ƙananan yara, jarirai mata da kuma a lokacin da suka girma?
Eh, to kaga da farko dai za ma a fara magana from biological point of view, ka san wannan yankan yana bambanta su da sauran matan da ba a aiwatar musu ba. Yana bambanta musu tsarin halittarsu. Kuma yadda na faɗa, ba tare da consent ɗinsu ba. So idan suka tasa suka girma, suna tafiya ne, suna rayuwa ne tare da wannan illar da abin ya musu. Wanda kuma in turn wannan abin yana jawo musu kamar matsaloli na psychological effect na abin yana yin yawa a rayuwarsu, wanda wasu a cikinsu suna kamuwa da matsaloli kamar na cutar damuwa, yadda ba za su sake su, akwai bambance-bambance na tsarin rayuwarsu da waɗanda aka yi wa da waɗanda ba a yi wa ba. To wannan shine illolin da yake haifarwa.
To ya kike kallon yadda al'ada Ta ɗabbaka wannan abun, ko kuma a waɗansu a ɓangaren ana bayyana cewa addini ma ta yadda da wannan al'ada na yankan angurya. Ya kike kallon shi ta wannan ɓangaren?
Eh, ka sa a kowane lokaci akwai, a kowace al'umma akwai wasu practices kamar wani harmful cultural practices da kowace al'umma take da shi, wanda zaka ga al'ummar gaba ɗaya ta yarda da abin, amma kuma abin illa ne. Al'adar illa ce. To ita wannan yankan da ake yi wa 'yan mata, yara ƙanana mata, to yana cikin wannan harmful cultural practices ɗin, wanda kuma kamar yadda mu muka zama advocate na wurin yaƙi da wannan abin na ganin cewa an daina, tunda ko da al'ada ce, to tana cutarwa. To duk al'adar da za ta zama tana da cutarwa ga rayuwa, to ya kamata a ce an ajiye ta a gefe.
To bari mu magana akan tunda ku ƙungiya ce ku wadda waɗanda ke yaƙi da irin waɗannan al'adu waɗanda kika ce suna da illa. Ya zuwa yanzu, waɗanne irin nasarori kuka samu a yaƙi da irin waɗannan al'adu na yankan angurya?
Gaskiya akwai nasarori da yawa, tunda mu muna yin aikace-aikace kamar na wayar da kan al'umma akan nuna musu illar aikata wannan. Muna shiga cikin communities, muna shiga cikin musamman irin na yankunan karkara inda abin a nan ya fi kamari, muna kuma tattaunawa da su, muna gaya musu illolin gudanar da wannan yankan da yake yi wa 'ya'ya mata, wanda ya kamata a ce a yi avoiding ɗinsu. Kuma muna samun nasarori sosai daga mutanen da suke samun fahimta na bayanan da muke yi musu, illar abin ta harkar lafiya, illar abin ta harkar zamantakewar yau da kullum, duka gaba ɗaya muna wayar musu da kai kuma suna karɓa, alhamdulillah.
Ta waɗansu hanyoyi kuke bi wajen taimaka ma irin matan nan da wannan yankan angurya ya shafe su a zahirance da kuma a wurin tunaninsu?
To kaga kamar misali, idan an riga an aiwatar da wannan yankan, to sai dai a kiyaye abin da zai faru a gaba. Idan kuma suka samu kansu a cikin irin waɗannan matsalolin, abubuwan dama da muka fi shine akwai kamar dole za ka jawo su a jiki, muna jawo su a jiki, sannan muna yi musu abin da yake kamar counseling, like mutum yana cikin wani trauma, saboda abin yana ɗan jawo musu ma irin ɗazu na faɗa, kamar cutar damuwa da ɓacin rai da ganin cewa su ba kamar sauran mata bane ba. To muna ba su counseling da nuna musu cewa to ba wai shine ƙarshen rayuwa ba, kuma za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu duk da sun samu wannan matsalar. Da akwai kuma waɗanda zaka ga ana aiwatarwa, akwai kuma inda muke hana, kamar misali mu bi matakan shari'a da ganin cewa an hana gudanar da wannan abun a wasu yankuna, tunda akwai guraren da zaka ga cewa sun nuna cewa wannan abun al'ada ce mai ƙarfi kuma ya zama dole a yi. Wani lokacin zaka ga 'ya'ya mata iyayensu ma, iyaye mata ba a son ransu ake yi wa 'ya'yansu ba. So akwai yanayin da muka samu ma irin waɗannan bayanan, muke miƙa lamarin ga hukuma kuma ake ɗaukan matakai akan irin waɗanda suke tilastawa aiwatarwa da 'ya'ya mata yin.
Ƙarshe, menene kiran ki ga irin al'adun nan da ake yi musamman a ƙasar Hausa?
Eh, al'adun suna da yawa waɗanda zaka ga cewa suna da cutarwa, ba wai iya yankan angurya ba ne ba. To kiran da zan yi shine ya kamata a ce duk wata al'ada wadda za ta zama barazana ga lafiya, barazana ga ilimi, barazana ga ci gaban rayuwa na yau da kullum ga kowace al'umma, to ya kamata a ce an ajiye ta, an karɓi canji, an daina cutar da waɗanda ake laƙaba musu irin waɗannan al'adun, saboda yawanci zaka ga ma waɗanda suke zama victims na waɗannan al'adun ba wai ra'ayinsu bane ko ba a son ransu bane ake aiwatar musu da irin waɗannan al'adun a rayuwarsu.
Zainab Nasir Ahmad, 'yar gwagwarmaya kuma mai rajin kare haƙƙin mata a Najeriya kenan. Shi kuwa Sheikh Imam Ali Ɗan Abba cewa yayi addini ya yi wa wannan al'ada tanadi.
To batu na kaciyar mata abu ne wanda yake da sananne a cikin shari'a, duk da dai malamai sun yi saɓani. Wasu malaman suna ganin hadisan da suka zo kamar hadisai ne waɗanda suke ɗan raunana, kamar hadisai ne waɗanda suke ganin suna da rauni.
To amma wasu malamai sun tafi akan cewa mustahabbi ne, kuma suna ganin cewa don da ifin hadisi ne ba za a iya yin aiki da shi ba. To da wannan ne wasu malaman suka tafi akan cewar a yin don haka ba laifi ba ne, sai a ɗauke shi a matsayin mustahabbi, kamar Imam Ahmad bin Hanbal. To kusan shi ma akan haka ya tafi kan wannan madogarar. Irin su Ibn Qudama a cikin littafinsa na Al-Mughni ya kawo hujjoji akan sunnancin ma yin kaciya ga mata ɗin, kuma shi ya dogara da wannan sahihiyar fatawar ta shi Imam Ahmad bin Hanbal wato akan haka. Inda matsalar take shine wato da yake wani lokaci akan samu waɗanda ba su ƙware ba wajen yi wa mata ɗin kaciya, wannan abin shine yake kawo matsala. Amma yin akwai wasu fa'idoji aƙalla guda uku wanda malamai suka fitar. Cewar na farko, wannan yana ƙara mace hasken fuska, kuma yana ƙara mata ni'ima na mataitakarta. Abu na uku kuma, lokacin budurcinta to zai hana mata ƙarfin sha'awa. To wannan ko zai kare mata mutunci ne, tunda addini ya yi hani da abin da zai sa a zina. To wannan tashan balagar, to kaga sai ya hana yin wannan abin nan ɗin. To waɗannan su ne abin da suka haska suka nuna cewar shine dalilin da ya kawo har za a yi. Kuma ga wancan dai magana, wasu sun tafi akan sunna, wasu kuma sun tafi akan mustahabbi.
To malam, bari mu ce wanne ne ya fi rinjaye a kan waɗanda suka tafi akan sunnan ne koko akan waɗanda suka tafi akan mustahabbi ne?
To akwai dai hadisai dai kan sun tabbatar, kuma da yawa ma malamai ɗin sun tafi akan cewa ma sunna ne, don haka mu bar shi akan sunna ne, maza da mata duk ya halatta a musu kaciya ranar sunansu, ba laifi ba ne.
Sheikh Imam Ali Dan Abba, wani malamin addini a Kano kenan. Ko yaya malaman asibiti ke kallon wannan batu? Dr. Ahmad Sabo ƙwararren likita ne.
Kwarai da gaske, don nakasa halitta ne. Shi female genital mutilation, wato nakasa al'auran mace, ba matsala ɗaya ba ne. Kowace al'ada, kowane yankin Najeriya da kabila suna da nasu al'ada. To abubuwa daban-daban suke yi mabambanta, amma da dama nakasa halitta ne. Domin aka haifi ya mace ba ta buƙatan gyara. Allah ya mata halitta mai kyau cikakke. So zancen ma wani ya zo ya ce zai ma cire yarinya anguriya, cire anguriya ma yana ce daga cikin hanyoyin nakasa al'auran mace. Yawwa, cire anguriya ba wani abu, shi anguriya ana cire mata makarinta ne. Domin Allah da ya halicci mace ya san cewa tana karama ba ta da hankali, za ta zauna a cikin datti ba wando. Saboda haka sai Allah ya mata wani tantani da ake kiran shi hymen. Yawwa, so in abin da wanzamai kan yi shine su je su sa aska su kankare wannan hymen din, abin da ke kare mahaifarta daga shigan cuta tun ma tana yarinya. To wannan kuma hymen din shine ma yake tabbatar da budurcin mace, cewa ba ta taɓa saduwa da miji ba, da namiji ba. Kaga tun tana yar jaririya da sunan yanke anguriya, amma buɗe ta, an cire mata makari. So wannan shi ma cire anguriya wa jarirai mata suna ƙanana shi ma ya faɗa a nau'in female genital mutilation. Banda wannan kuma akwai wanda ma suke wanda zai kawo mata damuwa. Kaga leɓen gaban mace shi ne in ta miƙe zai rufe, kar wani abu ya shiga ya samu kariya. To kaga aka yanke mata leɓen gabanta shi ma matsala ne. Da turanci muna cewa excision of the labia majora and labia minora or any of them. Ɗaya daga ciki, leɓen waje ko leɓen ciki, labia majora, labia minora. Waɗansu al'adun haka suke, shi ma nakasa gaban mace ne. Akwai kuma masu cire abin da ake kira clitoris, ɗan tsakiya na jikin mace, wanda shi ne abin da Allah ya halitta wa mace da za ta samu biyan buƙata tana tare da mai gidanta. To kaga wanzamin da ya zo ya kere mata wannan da sunan cewa kar ta yi jaraba, in fa ya hana ta jin daɗin tarawa da mai gidanta, ƙarshe ma ta zama jarababbiyar da za ta ta neman namijin da zai biya mata buƙata, alhali ko nakasa mata gaba ne ya kawo mata wannan damuwan. Shi ma wannan clitoridectomy, wato yanke ɗan tsakiyar, shi ma yana ɗaya daga cikin nau'in female genital mutilation. Wai suna cewa wai in ba ma yarinya ba ta zama jarababbiya tana bin maza, alhali yanke shi ne ma zai sa ta ta gwaje-gwaje ko ta ga inda za ta ji abin da wasu suka ce suna ji waɗanda ba a masu wannan aika-aikan ba. Wannan shi ne.
To dakta, akwai waɗansu wanda suke tunanin cewa ai yanzu ma akwai a sabbin hanyoyi na zamani da ake yin sha a wasu asibitocin. Yaya kake kallon wannan zargi da ake ma waɗansu asibitocin cewa suna aikata wannan abun yanzu?
A to gaskiya ni ban san labarin wasu asibitoci, sai dai zama zargi, sai dai ya zama likitan boge wanda baya da karatun zamani ya je wannan aika-aika. Amma wanda aka bashi lasisi aka kama shi ya je ma Yarinya irin wannan yankan gishirin ko cire mata leɓen gabanta ko cire mata ɗan tsakiya, ai baya cikin ƙa'idar likita, ya ci a ƙwace man lasisi. Sai dai saboda tsananin ra'ayi da bin al'ada ko wani bayani na addini, a ce ya sauke ilimin shi da dokar likita, ya ja abin da ya shafi al'ada ko addini, ko kuma a san rai saboda iyaye sun matsa mar, sun rarrashe shi, ba mamaki da kuɗi je wannan abu, amma is illegal, baya cikin ƙa'ida, ba a koyar da shi a makarantar likita ko ba a so a yi saboda mun san illan wannan abu. Wannan kenan.
To ta ɓangaren kiwon lafiya yana da wani lahani ko wani alfanu da yake da shi?
Eh, akwai lahanin farko farko bayan an yi wannan aika-aikan. Wani lokacin an yanke wa mace ɗan tsakiya, takan iya, yarinya ƙarama za ta iya zub da jinin da zai hallaka ta. Saboda shi ɗan tsakiyar nan da ake magana, clitoris, kwatankwacin zakarin mutum ne. Ai duk namijin da misali yanzu ka kama gaban shi kai fere ka cire, ai ko jini zai zuba ba na wasa ba, kuma da dama zai iya hallaka mutum in bai samu taimako ba. Saboda haka mace ma an mata, domin shi dan tsakiyar nan da ake cewa a wasu al'adun kwatankwacin zakari ne. Saboda haka ka yanke, kamar ka yanke mace wannan dan tsakiyar, duk da ƙarami ne, yana da hanyoyin jini wadatattu da zai iya sa jini ya bulbule, yarinya karama ba a ranar suna ta ma mutu. To kaji na farko kenan, wannan matsala ne da ka iya fara tun farko. Sannan na biyu, zai iya naso zai iya shiga saboda wannan yankan, don sai dai wanzami ya yi a gida, amma ba za ka kai asibiti a jiya wannan ba, domin wannan laifi ne babba ma kuwa. Saboda haka in aka yi ba tare da abubuwa masu tsafta ba, bayan an taka doka, za a samu haɗarin naso, wato infection ya shiga ta wannan yankan da aka yi, wanda zai iya kawo gaban yarinya ya kumbura, ya tara ɗiwa, ya sa mata kaluluwai, a samu shigan ƙwayan cuta jini wanda ake kiran shi septicemia. Sannan zai iya hallaka yarinya, zai iya sa ƙoda ta rufe, ko ma ya haura ya sa sankarau, ko ma ya haura ko ina ma ya wani barna. Saboda haka wannan na farko farko ma kenan. Na farko jini, bleeding, hemorrhage. Na biyu shine infection, na so ya shiga ta hanyar da aka yanka. Na uku shine in ya tashi warkewa ya warke ba da ya kamata ba, a samu jijiyoyi da tabo mai yawa a gaban mace da zai bata mata al'aura kwata-kwata a rayuwarta. To wannan abubuwan da ka iya faruwa kenan.
Dr. Ahmad Sabo wani ƙwararren likita kenan. Ita kuwa Dr. Hadiza Hassan ta sashen nazarin halayyar bil'adama a Jami'ar Bayero da ke Kano shawarwari ta bayar.
Ok, kaga na farko dai yanda dai ake cewa sensitization ɗin ne, wayarwa da kai da mutane kai su san cewa wannan abun fa duk bai da wani benefit, bai da wani amfani da za a ce za a yi shi. Kaga ai akwai a cikin abubuwan da suka zamanto al'ada, akwai abubuwan da are positive, kamar positive norms kenan ko abubuwan da in an yi su yawwa masu amfani, al'ada ne amma kuma suna da amfani. Kamar yanzu a ce mace ko a al'adance mace in ta haihu ta ci kaza, ta ci nama, ta ci, kaga ai duk wa'annan duk norms ɗinmu ne, al'adunmu ne, amma sai suka zo suka bi daidai da abubuwan da za a likitance ma mutane za su ce ka yi ko. So kaga wannan sai a encouraging. To amma akwai harmful ones wa'anda su ba su da amfani. Wannan yankan aguriya ɗin nan, yankan whatever you want to call it, shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da kwata-kwata bai da amfani, because duk ta inda ka duba, in psychologically ɗin ka duba bai da amfani, in ma physically ɗin. Sannan kuma in an yi ma dai a ce wai saboda wai a hana yarinya ta yi yawo, ba tarbiya ai doesn't come from that. Tarbiya comes from irin abin da kai, hanyar da ka ɗora yarka ko. So I believe that is the case. So ka gani bai da wani amfani kenan. Sannan banda wannan kuma, another thing is su ma mazan, wannan irin early marriage ɗin nan da ake yi, kaga yarinya karama bata yi maturing ba enough. Zaka ga a wani traditional societies din ko kuma rural areas din, sai ka yarinya irin 12 years ana aurenta. Kaga shi ma wannan, me yasa za ta dinga guduwa gudun miji? Me yasa ba za, all those things yana faruwa ne saboda ai ba ta da wayo. So ba wai yankan gishiri ko gishiri ne ke damunta ba. So kaga in ana bari aka bar wannan su early marriage din, aka dan bari yarinya ko yaya ta dan yi develop, so ka gani wannan ma zai iya helping din issues din. Sannan kuma TBAs su kuma a dinga ba su wannan ungozoma kenan ko, su ma ya kamata a ce kowane TBA dai at least dai ta san dai basic Ɗin yadda za ta yi ta lura da wannan. Sannan su dinga cleaning ɗin abubuwan su so that in sun je wurin taya masu ciki haihuwa, za su iya protecting ɗinsu against wasu ƙwayoyin cututtukan.
Dr. Hadiza Hassan, malama a sashen nazarin halayyar bil'adama da ke Jami'ar Bayero ta Kano kenan. To, da haka muka zo ƙarshen shirin, kada ku manta za ku iya sauraron Najeriya a Yau a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta tashoshin FM a wasu garuruwa da biranen arewacin Najeriya. Don ɗaukar nauyin shirin ko talla, a tuntuɓe ma 08105573735. A madadin abokan aiki, Idris Bature ke sallama da ku daga nan Media Trust.